Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. An uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Gajimare TV. Yan uwa, kamar yadda muka sani, kowa ya sani, wannan tasha tamu muna kawo abubuwa waɗanda za su gyara mu'amala da kuma zamantakewa da kuma taimako bisa ga abin da ya kasance na daidai da kuma jawo arziki ga yan uwa musulmai. Da aka addu'a kirki ga bakin mutanen kirki gare ku masu girma ita muke buƙata a gare ku. Da haka muna godiya gare ku da jinjina da kuma wato ba mu ƙwarin gwiwa da kuke yi wurin ƙara zaƙulo abubuwan da za su amfane mu baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala shine da halitta. Allah yadda ya yi bawa haka bawa zai karɓi wannan ƙaddara ta sa. Wannan sirri ne yau wanda muka kawo wa iyaye masu girma masu daraja, ga waɗanda 'ya'yansu suke ba su wahala gurin tarbiyyarsu ko kuma gurin ba su umarni ko kuma kangarewar yaro. Ya kasance baya jin bari bare o'o, baya jin magana iyayensa bare na yayyensa bare na yan uwansa. Wannan abun a taya shi da addu'a ne. A batun zagi ga iyaye wanda suke yi wa yara hakan ba zai ba da shiriya ba ga yaro. Amma addu'a dai a koda yaushe shi ne kamata iyaye su ringa yi wa 'ya'yansu, domin Allah subhanahu wataala maji roƙon bayansa ne, kuma a kwana tashi akwai sanda insha Allah addu'an nan za ta faɗa kuma za su ga canji da yadda Allah subhanahu wataala. Da haka a yau ma mun kawo muku sirri ne na wato gagararren yaro ko gagararren yarinya wanda take jawo iyayenta magana da abin da bai dace ba. To insha Allahu idan kuka bi mu sannan a hankali, za ku ji wannan fa'ida daga A har Z. Farko dai abin da muke buƙata, kai mana subscribing da Allah, kai mana like, kai mana share ga yan uwa domin su gani su amfana. Idan kuma daman kai mana, to mun gode, muna godiya, kuma muna buƙata da Allah kai mana like idan bidiyon ya yi ma kyau. Alhamdulillahi. Da aka da fari za ka je ka samu wato akwai abin da ake cewa wani ganye, wato tafasa, wato tafasa. To za ka je ka samu ‘ya'yanta ranar Lahadi, ‘ya'yan tafasa ranar Lahadi. In ka je ka samo, za ka samu guda 12 ne. Kowane ɗaya idan ka zo gida za ka yi bismillah a kai, sannan sai ka tofa masa wannan ayar: Bismillahir rahmanir rahim. Qala ma'azallah. Iya nan gurin za ka tofa wannan aya akan shi ɗan tafasan, ma'ana 'ya'yan nata. Za ka tofa ƙafa 12. Idan ka kammala su, sai a haɗa, sai a dake shi, ma'ana a niƙe shi ya ɗan yi laushi. Sai a je a samo nama haka mai laushi na saniya haka, sai a yanka, sai a yanki sala ɗaya, sai a wannan abin kar a sa wannan shi naman gishiri, haka za a gasa shi. In aka gasa shi a haka, sai shi wannan garin wannan tafasa ɗin da ka tofa wannan abin ya bushe har ka niƙe shi, to sai a barbaɗa shi ya zamanto kamar yaji. Sai a yi bismillah, sai a bashi da wannan niyyar. To insha Allahu, yawa insha Allahu, to insha Allahu idan aka bashi ya cinye, to in Allah yadda gaddama da kuma gagarewa ta jawo magana da fitina, to insha Allah ko mace ko namiji, duk wanda aka yi mata wannan, insha Allah za a yi wa Allah godiya. I za a ga canji kuma za su yi laushi, za a juya su yadda ake so. I wannan fitinan duk Allah subhanahu wataala zai ɗauke musu, sai zama sun za kamar ma ba su abin ya baka mamaki. To ba mamaki a ikon Allah a cikin sirri. Da haka daman komai da komai wannan duniya an yi shi ne albarkacin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To da haka za ka yi wa Allah godiya kuma za ka ji daɗin wannan sirri, ko kuma za ki ji daɗin wannan sirri ga yan uwa musulmai. Da haka sai kuma wani Waɗanda shi ma idan yarinya ba ta jin magana iyayenta ta gagara, ana ta addu'ar, ana ta addu'ar, to shi ma wannan duk iya cikin addu'ar. To da haka ga laƙani ga sirri, sai ki je a samo harshen sa, harshen saniya. In aka samo harshen saniya, sai a ɗauki allo, sai a rubuta ƙala ma'azallah, ƙala ma'azallah ƙafa 1000. Idan aka rubuta ta sai a wanke ta da ruwa rubutu ɗan kaɗan. To da wannan ruwan rubutun sai a wato haɗa, sai a dafa wannan harshen. In aka dafa ya dahu, za a zuba komai. To sai ka je ka samo ƙasar da doki baƙi ya yi birgima, ƙasar da doki baƙi ya yi birgima, sai a je a samo ta a ɗan tankaɗe ta, sai ta zamanto kamar yaji. To haka za a ɗan barbaɗa ta kaɗan fa, haka za a ɗan barbaɗa ta akan wannan naman, sai a bashi ya ci ko kuma a bata ta ci. To in Allah yadda za ku yi wa Allah godiya, kuma za ku yi ji daɗin wannan sirri, kuma za ku yi mana addu'a a duk inda kuke a faɗin duniya. Insha Allahu, ko wannan sirri ana amfani da shi ne idan mace tana zina, tana abubuwa waɗanda ba daɗi, to insha Allah ka bata wannan za ta daina. Haka shi ma namiji idan yana shaye-shaye, yana abubuwa ba daɗi, to insha Allah idan ka bashi wannan, idan aka yi masa wannan sirri ko kuma wancan, to dai in Allah duk wanda aka yi wato insha Allah mutum zai ji daɗi kuma zai gode wa Allah ga taimako da Allah subhanahu wataala ya masa na gyaruwar tarbiyyar 'ya'yansa da ahalinsa. Kuma kai ma idan ka ji, idan ka ga ɗan uwanka ko abokinka zai ji wannan sirri ko kuma wannan fa'ida, to sai ka naɗan masa ka bashi shi ma ji domin ya amfana. Domin duk wanda ya taimaki ɗan uwa musulmai, Allah subhanahu wataala ba zai gushe ba yana cikin taimakonsa. Ya abin da muke buƙata kurum addu'a a gurin ku da kuma sanya albarka. Yawwa, muna godiya a gare ku. Idan ka yi baƙo ne da Allah a wannan channel tamu, ka yi mana subscribing domin samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu sirrikan. Idan ka yi ba sabo ne, idan ka yi dama ka yi mana, to alhamdulillah, muna godiya da Allah ya saka mana like. Don wannan bidiyo ya maka kyau, ka yi mana like, ka yi mana share ga 'yan uwa domin su masu gani su amfana ga wannan sirri mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna salati da sallama afsa shugaban mu Annabi Muhammadu.